Akwai abubuwa suna da muhimmanci a rayuwa, mutane ba sa ganewa, suna da tasiri wajen daidaita maka wato rayuwarka ka ji daɗinta. Mu'amala ce kuma, ba wai wani abu za ka ci ba, ba wani abu za ka sha ba. Duk mutumin da ya kuntace kansa, ya ɗauki kansa shi wani ne, to yana da wahalar rayuwa. Amma wanda ya zama yana da sauƙin sha'ani, mutum ne mai mu'amala da mutane, mai sakin fuska a gidansa, za ga kamar ba shi ba, yana mu'amala da 'ya'yansa, yana shiga cikin matansa, to wannan za ga bai da tension, damuwa ta yawa. Za ga kullum yana da sakin fuska. Amma wanda ya zamanto kullum nikib yake a rufe, to wannan damuwa ta fi masa illa. Yanzu yanzu zuciya sai samu heart attack, sai ya mutu. Kana kwanci sai a zo a ɗauki gawanka, ai ka mutu, saboda damuwa ta kar ka. Amma zauna a yi wasa da dariya da abin nan, sakin fuska da iyalinka, to wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan in izal, keɓancewa, mutum ya ware kansa ya ji cewa shi daban ne, ba ruwansa da mutane, to gaskiya yana da haddi. Kada mutum ya matsanta wa kansa da yawa.